To alhamdulillahi, wannan taro nawa ne, amma ba ni kaɗai ba. Mun haɗa kai ne ni da Honorable Alƙadir Zakka, muka ga cewa mun daɗe ba mu zauna da al'umma kamar haka ba, aka gana a tattauna al'amura na siyasa da kuma al'amura na rayuwa. To shine muka ga cewa tun daga sallah ta taho, ya kamata mu kira su mu tattauna da su don a tattauna irin halin da ƙasa take ciki, su kuma mu ji me ke ra'ayinsu game da abubuwa da ke faruwa a cikin ƙasar nan, mu kuma mu ba da shawarwari a matsayinmu na shugabanni, sannan a tallafa musu da ɗan abin da za a sai naman sallah ko cefane. Wannan shine dalili. Wato wannan taro da kake gani, akwai shugaban jam'iyyar PDP a da. Abin da yasa na ce a da, tun daga lokacin da ya zo muka zauna da shi aka yi magana, ya ce shi ya bar tafiyar PDP, kuma tare da shi akwai officials nasu na jam'iyya da yawa, akwai kuma jigajiganta wayanda da suke rawa mai baya a ƙaramar hukumai. Amma yanzu duk sun zo nan ne don su nuna ma al'umma cewa da gaske suke, sun bar tafiyar PDP sun shigo tafiyar mota APC, kuma shirye suke duk abin da ake so su yi za su yi a jam'iyyar APC. So bayan 'yan Garkuwa Foundation, bayan kuma wasu loyalist da ake ce ma Garkuwa Loyalist, akwai kuma mutane kamar guda 100 da suka zo su ma dalilin Alƙadir Zakka. Duk su ne muka haɗu dai gaba ɗaya nan za a yi wannan taro don mu tattauna mu kuma samu abin da muka tsira da shi kan abubuwan da ke faruwa a siyasance a Najeriya da jamu da kuma ƙaramar hukumar mu ta Safana. Wannan shekara 2 ta zo kuma ta riga ta bayyana, amma abubuwa da yawa suna buƙatar gyara, wanda muna fatar cikin ƙoƙarin da suke za a yi ƙoƙari a gyara ɗin. Kowa ya sani ƙasar nan yanzu maganar tsaro ita ce babban matsalar mu. Kuma alhamdulillahi, shi mai girma gwamna na Katsina, tsakani ga Allah, ko ba ka san shi, dole ka yaba mashi kan irin ƙoƙarin da yake kan harkar tsaro. Amma tunda abu ne wanda bai ƙare ba, kuma su mutanen nan salo gare su iri-iri. Yau in wuraren ma da al'umma suka yarda da su, suka yi sasanci da su, za ka ga ana cikin sasancin ran nan kawai sai su ɓalle su koma ma abin da suke yi. So ina kira ga shugaban ƙasa da ya ƙara ma gwamnoni ƙwarin gwiwa, ya kuma ba su abubuwan da suke buƙata na ɓangaren tsaro, tun da shirye suke. Ko ba komai, gwamnan jihar Katsina mun san shirye yake ga ya yaƙi harkar rashin tsaron nan ta kowane hali. To idan aka ƙara mai ƙarfi ta hanyar ƙara taimaka mai da makamai da jami'an tsaro, na tabbata abubuwan nan za su ƙara inganta. So ina kira ga mai girma shugaban ƙasa da ya ƙara taimaka ma gwamnonin da aka ga sun tashi tsaye tsakaninsu da Allah suna yaƙa abun nan don su samu nasara kan yaƙin da suke yi. Shi kuma mai girma gwamna, kowa ya sani yana iya kai yin shi, kuma muna sa ran in Allah ya da yadda ya ɗauko abun nan, to nan ba da daɗewa ba muna ga za a
Sunana Abdulkadir Ahmed Zakka. To, kamar yadda dai shi shugaban mu, jagoran mai muku bayani, Right Honorable Ahmed Ɗaibu Safana, mai baiwa kakaki masu dokokin Najeriya, tarayyar Najeriya, shawara akan harkokin ayyuka na musamman, ya yi muku bayani. Mun haɗu anan ne domin mu tattara mutanen mu tabbatar da cewa tahiyan nan ta mai girma gwamnati ta Asiwaju ce, domin ta APC ce, APC ɗaya ce. Ya wajaba kamar yadda ya ba da shawara cewa mu tattara mutanen nan mu zo mu haɗu da kuma mutanen ta jam'iyyar PDP da suka dawo. Dama dai dukan mu ne, ɗan juma ne da ɗan jummai, biredi ne ke duka fanke, ba wani bambanci. To ra'ayi ne bambanta, ba dangantaka ta yau da kullum ba. So muka zo yau mu haɗu da sauran shugabanninmu, iyayen ta jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Safana da yankin mu na Safana, ba ɗan Musa, ga Injiniya Amin nan, ga sakataren Safana, ga ɗan Musa, duk muna tattare.
Mu ƙara jaddada wannan danƙon zumunci shine makasudin kuka ga mun tara waɗannan mutane a yau tun daga sallah ta matso. Na da duk kun ji bayanin da ya muku shi shugaban namu, jagoran mu, Right Honorable Ahmed Ɗaibu Safana. So wannan shine makasudin haɗuwar mu, mu ƙara jaddada danƙon zumunci da kuma amana da kuma tabbatar da cewa APC ɗin nan ɗaya ce, gwamnatin jihar Katsina ɗaya ce, kuma duk abin da gwamnati ta ce gashi a yi shi muke ko mun yarda da shi. So muna ƙara mun kira mutane mu jaddada musu wannan insha Allah. Wannan shine makasudin haɗuwar mu a yau da izinin Allah. Mu tabbatar mu magoya bayan mu abu ɗaya da gwamnati ta ce mu shi muke, abu ɗaya muke yi, biyayyen mu ɗaya ce, loyalty ɗin mu ɗaya ne ga gwamnatin nan. Duk abin da mai girma gwagwaran Katsina ya faɗa, da izinin Allah muna tare da shi, za mu kuma bi shi, kuma za mu tabbatar cewa an samu nasara akan shi a yankunan da muka fito, inda muke da iko kenan, wanda ya shafi Safana, Batsari, Dan Musa, tunda mu yanzu mun zama iyaye. Ai ban da ra'ayin da ya wuce na mai girma gwamna na APC, ai shine bai ai. Kuma wannan bawan Allah da ke gani, jagoran namu Ahmed, duk abin da ya zo da shi mun tabbata da bakin gwamna ne, kuma shi muke, kuma shi za mu. Mu yan neho ne fa. Ita siyasa bai cewa ka ce dole kai abin da kake so sai ka same shi. Kana yin naka, Allah na shi. Duk abin da ka ga ya tabbata daga Allah yake, to in ka baka tura miƙa hannu ka anshe shi ba, to kai ma Allah butulci, kuma kai ma shugabanninka rishin biyayya da butulci. So duk abin da ya taso, ni a matsayina na dan siyasa gogagge kuma wanda shekara akalla ta kai 40 ana buga siyasan da ni tun ban da har yanzu, kaga cewa in wani abu ya hauru in ce mai to saboda ni ba a yi mana ba, an mana, an goyi bana, an zaɓe ni, an zaɓe ni, an zaɓe ni. To kuma in Allah ya kawo ni kuma sai mu ki bashi haɗin kai domin mu samu nasara. Ai in babu mai koyo gwani sai ya ƙare. Haka ita harkar siyasa take. To wasu kawai sai su ga su in ba su suka yi ba, ba wanda ba haka ba ne ba. Ita siyasa in to ko ina akwai inda Allah zai jarabta bawan shi, ya aje one in one hurumi, ya aje wannan, ya aje wannan, ya aje, a ga me zaka iya yi wanda ya wuce na Allah baka iya. Amma bashi automatic ticket saboda umarni na shugaban kasa ya ba gwamna, mai girma gwamna ya gaya mana, kuma ni ma zan yi jagorancin ta shi ta campaign din shi in Allah ya a wannan yanki na Safana, Batsari da Musa. Ai da ra'ayi na, ra'ayin gwamnati na ra'ayin jam'iyyar APC.
Wanda ya gayyace ka magana ya ce akwai tallafi wa'annan bayan Allah da aka gayyato. Adadin mutane nawa ne kuka gayyato sannan kuma tallafi?
An saba yi, suna da yawa mutanen, akalla mutum da ke nan zai tasan mu sama da mutum 300, na tabbatar ma. Ko ni kaina Ɗari yawa, tunda ko ni kaina da mu daga mutum 100 yanzu akalla mutum nan da ya zo ya kai 200 da wani abu.
500 ne.
Shi kuma daga mutum 200 da wani abu akalla mutum 300 da wani abu. Sai zo kaga mutane su kai 500 da wani abu. Kuma an saba yi masu, kuma za a yi masu da izinin Allah, saboda mutanen nan magoya bayan mu ne, masu ƙamnan mu ne. APC nan muka ce ita ake, kuma ita suke yi. Da ƙarshe ma wasu sun ciro daga jam'iyyar PDP sun baro ta, har da shugaban ƙaramin hukuma. Akwai bayanin da cikin ciyamomi guda 10 na ƙaramar hukumar Safana, ɗaya ne kaɗai wanda bai zo nan ba ya tsaya na PDP, amma duka tara ɗin nan da officials ɗin sun faro sun shigo. So shi yasa ma muka ƙara kira har da su ɗin mu zo mu zanna su mu tabbatar ma gwamnatin jihar Kano da APC cewa ita yankin ƙaramar hukumar Safana mu we are one, jam'iyya ɗaya ce za mu yi da izinin Allah, wanda ba mu hana kowa ya ra'ayin shi ba da.